Ba kuma kana creating unnecessary abin nan. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. My fellow colleagues, wannan abu tana season ku juya ta kuma abin nan din baya fita da ya kamata. Ku kara iya dai.
Ba season take ba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Gentlemen of the press, I welcome you to this very important press briefing, which is coming at a short notice, and this is due to its emergency nature, following a planned attempt against the APC to cause life-threatening crisis by a siege of the PDP in the state. It is already a well-publicized information that the Zamfara State chapter of the All Progressives Congress, APC, has concluded arrangement to receive its leader and the immediate past governor of Zamfara State and current Minister of State for Defense, His Excellency Honorable Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun, MON, on his homecoming to meet with APC leaders, members, supporters, admirers, his friends and relations, both in Gusau, the state capital, and in his hometown of Maradun. Recall that this information was made via a press release from the state headquarters of the party and signed by my humble self as the state publicity secretary of the party. Also recall that in the same release, while seeking for the cooperation and the coverage by the security agencies in the state, we cautioned all our members against carrying any type of weapon throughout the minister's visit and beyond. This is to ensure adherence to law and order and a smooth, successful outing. Unfortunately, we have received a credible information that the ruling PDP in the state has hatched a destructive plan that will do not good to anyone. The PDP and its governments in the state and agents met in the government house, Gusau, to draw up a dastardly plan of using its thugs disguised as our supporters, but with the sole aim under the directives of their paymasters to disrupt the APC gathering, where they may hold right from the beginning of the visit to the end. Don't forget, they already have our schedules, which will make public since. Having posted their evil plans, therefore, they may have plans B and C, which is why, as law-abiding citizens of the All Progressives Congress who have no government in power, we are still appealing and urging security agencies in the state to be cautious and watchful in and at every step of our activities, especially as concerned the Honorable Minister's visit to the state starting tomorrow, Thursday. We have also information that they will station some gun-wielding thugs who will shoot at random on our motorcade from Tsafe and while on our way to Maradun. We have also received a very credible information that some local government chairmen held a meeting with the officials of the NURTW in Gusau, the state capital, warning them not to participate or providing any vehicles for transportation of our members. Whatever the case may be, the security agencies will take note of this ever deviant, defiant development and act appropriately. On our own part, we charge our ever law-abiding youth and APC supporters to be on the lookout for any suspicious movement Get hold of any key no is not our member and immediately hand him over to the security personnel attached to cover the activities. It may also interest you, gentlemen, to know that the PDP has been making frantic efforts to paint the APC black and hiding under such delusionary ways to cover their failures in meeting the expectations and the promise of the electorate in the state. No doubt, many members of this so-called ruling party in the state, the PDP, both high and low, have been defecting to the APC, the latest of which one is of their agents, members, and campaign sponsors, including Alhaji Bashir Adamu Imam, who just 2 days ago joined the winning party APC in the state. I thank you and wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. So, sai Hausa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Masu girma 'yan uwana 'yan jarida, ina yi maku barka da zuwa a wannan lokaci. Duk da mun gayyace ku cikin ƙwararren lokaci, amma ya zama wajibi domin wannan magana mai muhimmanci ce, domin mun fahimci ƙoƙarin jam'iyyar PDP a wannan jiha na ƙoƙarin ɓata taron da jam'iyyar APC ta shirya na tarban mai girma ministan ƙasa a ma'aikatar tsaron tarayyar Najeriya, His Excellency Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, wanda jam'iyya za ta yi gobe a wannan jiha ta Zamfara. Kuma kamar yadda aka sani, dama jam'iyya ta riga ta sanar da wannan tsare-tsarenta na zuwan mai girma minista da kuma yadda jam'iyyar APC a wannan jihar shugabanninta za su tarbe shi domin yi masa lale marhaba a wannan jihar, domin ya gana da 'ya'yan jam'iyya, masu ma jam'iyya fata alkhairi, abokanai, 'yan uwa, masoya a nan Gusau da kuma garin haihuwarsa na Maradun. Kuma kamar yadda aka sani, tun lokacin da muka fitar da sanarwa na wannan taro da tsare-tsare, mun yi kira ga jami'an tsaro wannan jiha da su ba mu cikakken goyon baya da haɗin kai domin tabbatar da wannan cewa wannan taro an yi shi lafiya, an gama lafiya. Haka zalika jam'iyya a wannan lokaci mun yi kira ga matasanmu 'ya'yan jam'iyyar APC cewa muna kira ga, kamar yadda muka san su, masu ba da haɗin kai da goyon baya na ganin cewa kada wanda ya ɗauki makami ko wani abu domin zuwa wannan taro. Amma sai muka samu bayanan sirri daga wanda suka fito daga gidan gwamnatin jihar Zamfara, wanda sun ƙirƙiri waɗansu ƙudurora na ganin cewa sun ɓata wannan taro da tsari, domin sun riga sun firgita, suna jin tsoron ita wannan jam'iyya ta APC a wannan jiha. So abin da suka tsara shine sun zaɓi wasu matasansu domin kai hare-hare na ta'addanci ga wannan al'umma ta APC wanda za su biyo. Mun samu cewa za su fara aje wasu a Tsafe, za su aje wasu a Kwatarkwashi, za su aje wasu a Damma. So da wannan muke kira gare su, su matasa wanda PDP ke son ta yi amfani da su, cewa su kira wanda za su tura su, su ce su haɗa su da 'ya'yansu ko kuma da ƙannensu, ko kuma su zo a je a yi tare da su. Wannan kamar yadda aka sani, mun sha ire-iren wayannan abubuwa kuma mu faɗe su kuma su tabbata duka abin da muke gani, domin muna da hanyoyi na samun bayanan sirri da duk abin da ke faruwa.
So amma wannan ba zai sa kuma mu riƙe hannun mu biyu ba. Muna kira ga dukkan matasan mu wanda za su je wannan taro na jam'iyyar mu ta APC mai albarka gobe wajen taro mai girma minista, cewa su sa ido ƙwarai da gaske inda wani suka ga wani ɗan PDP ya shigo, so su kama shi su hannunta shi ga jami'an tsaron da ke wurin, kafin daga bisani a kai shi ga hukuma inda za a tsare shi, domin tabbatar da cewa ai wannan taro lafiya an gama shi lafiya. Haka zalika mun samu labarin cewa waɗansu ciyamomi a garin Gusau sun haɗu da shugabanni na NURTW cewa suna ba su tsoro kada su kuskura su ga motocinsu ko kuma su yi participating ko kuma su ba da dama a ɗauki motocinsu haya domin zuwa tarbo mai girma minista. So wannan ba zai hana mu komai ba, kuma ba zai sa mu fasa ba. Motoci ne na kasuwa ne, ba na gwamnati ba ne, kuma jam'iyya biya za ta yi a mata aikin da ya kamata a yi. Idan kuma gwamnati na da kuɗin da za ta ba su ta hana su ita sana'ar su gobe, to wannan ba laifi ba ne, sai gwamnati ta biya, kuma sai mu nemi waɗansu hanyoyi mu samu motoci kula da wasu jihohi ne domin ɗaukar mutane. So daga ƙarshe muna kira ga jami'an tsaro na wannan jiha da cewa su ɗauki dukkan matakan da ya kamata domin ganin kare rayuka da dukiyoyin al'umma wannan jiha. Kamar yadda aka sani, magoya bayan jam'iyyar APC a wannan jiha mutane ne masu bin doka da oda da kuma tabbatar da cewa an samu zaman lafiya mai ɗorewa. Kuma muna kira ga matasa cewa kada wanda ya ɗauki doka a hannunsa. Kamar yadda aka sani, muna da shugabanci wanda ake gaya ma dukkan abin da ya kamata a yi domin tabbatar da nasara. Kuma wannan abu sanin kowa ne, jam'iyyar PDP a wannan jiha tana iya ƙoƙarinta ganin cewa da za ta saba ma jam'iyyar APC kashin kaji da matabata da dukkan matakai da ya kamata ɗauka tun lokaci masu zuwa. Amma suna yin wannan ƙoƙari ne domin nuna ɓoye kasawarsu na alƙawarin da suke mutanen karkara da mutanen jihar Zamfara, musamman masu zaɓe, na za su ba su dukkan kariya da gudunmuwa ta ɓangaren tsaro, ɓangaren ci gaba, musamman tattalin arziki, kiwon lafiya da sauran abubuwa, domin sun kasa, kuma wannan abu a zahiri yake. Sannan kuma muna kira gare su su sani cewa babu wanda ya fi ƙarfin doka, shi yasa muke biyayya da doka. Kuma muna kira gare su da su bari mu yi taro lafiya, a gama shi lafiya domin tabbatar da nasarar da ake buƙata a wannan jiha. Kuma kamar yadda kowa ya sani, wannan jam'iyya ta APC a jihar Zamfara tana ta ƙara samun ci gaba da nasarori, inda tun daga 'yan majalisunsu, shugabannin jam'iyyar PDP da manya-manya, wanda ma na baya-bayan nan da ya shiga yana ɗaya daga cikin wanda suka ba da gudunmawa alfahari da su a ko'ina. Abu na ƙarshe shine muna gayyatar kowa da kowa wurin tarbo mai girma minista a ma'aikatar tsaron tarayyar Najeriya, His Excellency Honorable Dr. Bello Muhammad Maradun, wanda zai zo gobe 13 ga watan 11.